Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine ƙarshen karatu mai taken Kiristan ɓoye kashi na biyu. Wato ana da buƙatan, kamar yadda aka faɗa a farkon lamari, ka yi sauraro na adalci da kuma dubi akan hotunan da aka ɗora akan odiyon karatun. Ta nan ne za ka iya gane gaskiya. Allah kuma ya bamu ikon fahimtar gaskiya, ya kuma bamu ikon yin aiki da ita. Wannan ya biyo ƙarƙashin wato Bible ɗin da ake karantowa ne kan aya na biyu, daidai lokacin da ake bayyana muku cewa ga inda aka ga wato sallolin da shi wancan malami yake ɗabbaƙawa a matsayin cewa shine Alƙur'ani ya koyar. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon aiki mai kyau. Malam, bismillah.
Yan uwa musulmai, aya ta 14 nan mai tace? Ga abin da ta faɗa: faja'alar rabbu wa ba'a fi Isra'il. Bayan mun yanke labari kenan a baya dan neman muhallin shahid, faja'alar rabbu wa ba'a fi Isra'ila, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya annoba a cikin garin Isra'ila. Fasaqata min Isra'ila 70,000 rajulin, sai mutum 70,000 suka faɗi saboda dalilin wannan annoba, kamar dai yadda muka shaida abinda coronavirus ta yi wa mutane a cikin wasu ƙasashen kenan. Wannan ita ce aya ta 14. Aya ta 15 ta cewa wa arsalallahu malakan, sai Allah ya turo wani mala'ika ala Urushalima, akan garin Jerusalem, li'ihlakiha, dan ya hallakar da garin Jerusalem. Wa fi ma huwa yuhliku, yana tsakar zai hallakar da garin, ra'ar rabbu, sai Ubangiji yayi dubi. Da yayi dubi kan lamarin, fanadima ala shar. Idan mun so mu yi fassara bisa ga abin da muka san, sai mu ce Ubangiji yayi nadama, amma Kristoci sun ce ba nadama ake nufi ba, ai canza ra'ayi yayi ko juyawa yayi akan wannan. Suka ce fanadima ala sharri, sai yayi nadama akan wannan musiba da ya so ya shafi garin Jerusalem da shi. Bayan Allah yayi dubi kan wannan, wa qala lil malakil muhlik, sai ya ce wa mala'ikan da ya tura dan ya halakar da garin Jerusalem, ya ce kafal an, ya isa, rudda yaduk, riƙe hannunka, juyar da hannunka. Wa kana malakun rabbi waqifan, shi ko mala'ikan Ubangiji ya kasance a tsaye inda baidari Urnan, a wajen masussukar Urnan al-Yabusi, Bajebusi. Shi wannan mala'ikan na Ubangiji wai yana tsaye a wajen masussukar Urnan. Aya ta 16 sai ta ce, wa rafa'a Dawudu ainihi fara'a malakar rabbi waqifan bainal ardi was sama'i wa sayfuhu maslulun biyadi wa mamdudun ala Urushalima, fasaqata Dawudu washuyukhu ala wujuhihim muqtasina bil musuhi. Yace wa rafa'a Dawudu, sai Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam ya daga idanuwansa guda biyu, fara'a malakar rabbi, kawai sai ya ga mala'ikan Ubangiji, waqifan bainal ardi was sama'i, a tsaye tsakanin sama da ƙasa, wa saifuhu, takobin wannan mala'ika, maslulun biyadihi, tana zare a hannunsa, wa mamdudun ala Urushalima, ya miƙar da ita akan garin Jerusalem. Annabi Dauda yana ganin wannan me yayi? Fasaqata Daudu, sai Annabi Dauda ya faɗi, wa shuyukhu, da shi da shehunnan garin Jerusalem suka faɗi, ala wujuhihim, akan fuskokinsu. Ma'ana in ma baka gane irin faɗuwar da suka yi ba, sai aka ce ala wujuhihim, akan fuskokinsu, muqtasina bil musuhi, suna da wato sanye da tsummokara. Ya ƴan uwa musulmai, ina so ku tuno ɗaya daga cikin ayoyin da ya makale a bayansu yana yunkurin kare wannan sallah tashi ta Christianity.
Daga ciki, in ba ku manta ba, akwai ayar da take magana akan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam: id dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wala tushdid wa hadina ila sawa'i sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jatan ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. Bai fito ba? Alaƙar ba ta bayyana ba? Shin baka fahimci me ake so a gaya maka ba? Shin baka fahimci inda dabarar take ba? Ya gano ta, ya samu kayansa cikin Bible, ya yunkuro, ya yi tsalle, ya zo sai ya raba ta. Bayan ko abin da zai baka sha'awa ya dan uwa, idan ka kalli waccan aya cewa fastaghfara rabbahu wa dhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, ka kafa wannan ayar ma ba ta yi maganar Annabi Dauda yana tsaye ba ne ba. Ku ta yi magana, ba ta yi maganar yana tsaye ba. Amma a cikin na Bible din gashi an ce fasaqata Daudu, sai Annabi Dauda ya faɗi. Ana faɗuwa a zaune ne? Ana faɗuwa a zaune? Ba a faɗuwa a zaune. Kenan faɗuwa daga tsaye kenan. Da ya faɗin me yayi? Ala wujuhim wa shuyukh ala wujuhim, akan fuskokinsu. Saboda haka sallar da malaminka, sallar da wancan Krista da ka ɗauke shi a malaminka ya karantar da kai, ina faɗakar da kai ya kai ɗan uwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, sallah ce ta Bible, sallah ce ta Bible. Da aka mun faɗakar da kai, mun karanta da kai, mun nuna maka, Allah subhanahu wata'ala ya sani mun fita haƙƙinka. Idan ka ji, idan kunne ya ji, tabbas kan gangar jiki ta tsira. Amma wallahi idan son zuciya ya sa ka kasa zille masa, ka kasa kauce masa, ka je ka bi Alƙur'ani, ka ƙyale mai kiristancinsa, wallahi za ka yi nadama. Kuma na tabbatar za ka tuno abin da na gaya ma, ko da kiyama ta yi, lallai zance na in ka kuskura zai zama hujja akan ka gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ya uwa musulmai, wannan ja'irar sallah, wannan kafirar sallah da ake rudar mutane da ita, ana cewa cikin Alkur'ani aka samu ta, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba cikin Alkur'ani aka same ta ba. Wallahi tallahi sallah ce maujuda a cikin littafin Bible. Ya dan uwana, iyaka, iyaka, iyaka akan wancan bawan Allah, iyaka akan wancan mutumin, ka kiyaye shi. In ba haka ba tabbas za ku yi dinuwa da shi a gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kare mu. Ƙarashe akan wannan aya shine abin da Annabi Dawud wai ya faɗa a cikin wannan sujjada. Wa qala Dawud lillah, wai sai Annabi Dawuda ya ce wa Allah, alastu ana huwa allazi amara bi ihsa'i sha'ab, wai ba ni ne wanda ya ba da umarnin a kidaye mutanen garin Jerusalem ba? Wa ana huwa allazi akhta, shin ba ni ne wanda yayi kuskure ba? Wa asaa, ya munana ayyuka ba, shin ba ni ba ne? Wa amma haula'il khirab, amma waɗannan dabbobi, ya ce fama za amilu, me suka yi? Su wake nufi al-khiraf? Al-khiraf jami'in na al-kharuf, rago ko tunkiya. Kamar yana kamanta mutanen nan da suka faɗi kenan, mutum 70,000 ɗin nan, yana kamanta su da dabbobi kenan. Yace wa amma haula'il khiraf, amma waɗannan dabbobi, wannan tumaki, fama za amilu, me suka yi? Me suka yi? In laifin ne aini ne, ba su ba ne ba. Fama za amilu, me suka yi? Yace fa ayyuhar rabbu ilahi, ya Ubangiji na, ina roƙonka, litakun yaduka alayya, dukkanin azabar da zaka yi ya Ubangiji ka yi ta kaina, wa ala baiti abi, ka yi ta akan gidan babana, la ala sha'bika lidarbihim, ba akan jama'arka waɗanda zaka yi musu aloba ba.
Wannan shine abin da aka ce aka hikaito cewa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin wannan sallah ko kuma a cikin wannan sujjada da yayi, wadda wancan boyayyen Kirista ya ɗauko ta yana yunƙurin ya makalata a cikin Alƙur'ani mai girma. Anan muke cewa da kai ƙarya kake yi, billahi lazi la ilaha illa huwa, kifi na ganin ka mai darkoma, muna kallon ka billahi lazi. Wannan shine guri na uku kuwa, ƙara komawa cikin littafin Genesis. A Larabci sai ka duba at-Takwin, Sura ta 17, aya ta 1 zuwa aya ta 5. Barka kula da wani abu da baka mamaki. Ko ka tuno cewa cikin ayoyin da yake kafa hujja da su game da wannan ja'irar sallah tashi, ko ka tuno cewa akwai wacce ya ciro cikin sura ta 17 cikin Alkur'ani? Wacce ce? Ita ce Suratul Isra'i. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adhqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Wannan aya ce cikin Suratul Isra'i. Ita ko Suratul Isra'i aya ce ta 17. Wannan sallar ko kuma a cikin inda ya samo sallar, ina nufin Bible, ita ma akwai irin wannan sallar a cikin sura ta 17 din, cikin Genesis, at-Takwin kenan, sura ta 17, aya daga 1 zuwa ta 5. Me faru ne? Ga abin da ya faru. Yace walamma kana Ibrahimu ibna 99 sanatan, a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance ɗan shekara 99, zaharar rabbul Ibrahim, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ga Annabi Ibrahim. Wa qala lahu, Allah ya ce da shi, anallahu alqadir, ni ne Allah bai cikakken iko, sir amami, ka tafi a gabana, wa kun kamilan, ka zamo cikakke. Aya ta 2 ya ce fa aj'alu ahadi baini wa bainak, zan sanya alƙawarina tsakanina da tsakaninka, wa ukaththiraka kathiran jidda, kuma sannan zan yawaita ka yawaitawa mai yawa. Aya ta 3, fasaqata Ibramu, sai Annabi Ibrahim ya faɗi. Wai lokacin ba a mai da sunan shi Ibrahim ba, lokacin yana Ibrahim. Fasaqata Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya faɗi. In baka gane ba, sai aka ce ala wajhihi, akan fuskarsa. Wa qala Allahu lahu, Allah ya ce da shi, aya ta 4 aka ce, amma ana fa huwa za ahadi ma'ak, amma ni ga alƙawari na nan tare da kai, wa takunu abal li jumhurin min al-umam, zaka zama uban al'ummomi, fala yud'a ismuka ba'du Ibrahim, daga yanzu ba za a ƙara kiran sunanka da Ibrahim ba, bal yakunu ismuka Ibrahim, daga yau za a dinga kiran ka da suna Ibrahim, li'anni aj'aluka aban li jumhurin min al-umam, saboda ni ɗin nan na sanya ko zan sanya ka uba ga ainihin yawa yawan al'ummomi, jama'u masu yawan gaske. Ina muhallin shahid dinmu? Muhallin shahid dinmu shine aya ta 3, fasaqata Ibrahimu ala wajhihi wa qala Allahu lahu amma ana fa huwa za ahadi ma'ak wa takunu aban li jumhurin min al-umam. Anan wajen ya ƴan uwa musulmai, kun ji an ƙara ambatowa fasaqata Ibrahimu ala wajhihi, saboda haka an ce ya faɗi. Ya faɗi daga ina kenan? Daga tsayuwa zuwa ina? Zuwa ƙasa. Anan me kake nema? Me kake buƙata na ƙari kan irin sallar da kake yi? Me kake buƙata na ƙari ko na rage? Me aka rage maka ko me aka ƙara maka kan abin da ka saba yi? Daga tsayen nan ka wato ka gangara ru ko zuwa ƙasa, me kake buƙata a nan wajen? Saboda haka a hirɗinka ya kai ɗan uwa, ko kuma abuwan a hirɗinka ya kai wannan mutum, a hirɗinka ka kiyayi bin abin da ba tabbas ba ne ba. Kiyayi Kiristan da ya sa rigar musulunci ya yaudare ka, ya mai da kai Kirista baka sani ba, sannan kuma yana damfarar ka, yana karɓa abin hannunka.
Da ka yin wa musulmai, wannan shine guri na uku cikin gurare guda biyar a cikin guraren da sun fi 100 muka yi muku alƙawarin za mu kawo muku insha Allah ta'ala. Guri na huɗu ku ya ƴan uwa musulmai, mu ƙara komawa dai cikin littafin Genesis, shine dai at-Takwin, sura ta 24, aya ta 24 zuwa aya ta 26 daidai. A nan ma me aka faɗa? Shi ma dai kissa ce ta Annabi Ibrahim. A farkon surar in ka karanta za a ce da kai wa shaha Ibrahimu wa taqaddama fil ayyam. Annabi Ibrahim ya tsufa, shekarunsa sun ja, sai yake ce wani bawansa, zo nan ka sa ainihin hannayenka akan cinyoyina, na rantsar da kai ga Ubangiji akan cewa ba za ka nema wa ɗana Ishaqa mata daga wannan garin da muke ciki ba na Kan'anawa. A'a, za ka tafi ne zuwa can ƙasar da na baro, kuma cikin dangina za ka nema masa mata. Shi kenan sai wannan bawa ya ce, to idan matar da na je samo masa ta ce ba za ta yadda ta biyo nan bashin, zan iya ɗaukansa shi ɗin in mai da shi can? Wai sai annabi yake cewa a'a, ban yarda ba, kar ka mai da ɗana zuwa wancan gari, saboda Allah ya mun alƙawarin gashi gashi nan dai har zuwa can. Bayan ya je garin ya ajiye raƙumansa a wajen gari inda mata suke zuwa suna ɗiban ruwa. Can kawai sai ya kama addu'a, ya Allah ka sa yarinyar da na roƙe ta, yarinyar da zan roƙa in ce ta ban ruwa na sha, ta shayar da raƙuma na, Allah ka sa duk wacce ta ce eh za ta yi min wannan aikin ta zama ita ce matar da kai alƙawari ga bawanka Ishaqa. Shike yi addu'a, ya samu guri ya zauna yana zuba ido. Can sai ga wata yarinya mai suna Rifkatu ta fito da tulunta, ta je ta ciko tulunta cikin ruwa. Ya maza ya tashi ya ce da ita ta taimaka masa, ta ba shi ruwa ya sha, ta sauke tulu, ta ba shi ruwa ya sha, kuma ta ce za ta shayar da raƙumansa, ta shayar da raƙumansa. A nan dai ya fara samun kwanciyar hankali, yana cewa wato yana cewa lallai Allah ya amsa masa addu'arsa kenan. A ƙarshe bayan ta kammala shine muka rubuta aya ta 22 da uku kenan. Wa qala, wannan bawa na Annabi Ibrahim da ya tura ya ce, bintu man anti, ke yar wace ce? Bintu man anti, ke yar wace ce? Akhbirini, ki bani labari. Yace hal fi baiti abiki makanun lana linabita, shin a gidan babanku akwai gurin da za mu iya kwana? Kenan tambaya guda biyu mata. Tambaya farko, ita yar wace ce? Tambaya ta biyu, suna da gurin kwana? Sai ta bashi amsa a aya ta 24 zuwa aya ta 25. Faqalat lahu, tace da shi, ana bintu Batu'il ibni Milkata allazi waladathu linahur. Sai ta ce ni yar gidan Batu'il ce, shi Batu'il ɗin ɗan gidan Milkata, wadda ita Milkatan ta haifi shi wato Batu'il ɗin kenan ga Nahur, ma'ana shi dai ɗa ne, oke ita ya ce ga Milkata, kamar dai ita kamar jika ce a gurin Milkata ɗin kenan. A ayata 25 ta ce, wa qalat lahu, ta ce da shi, inda na tinun, muna da gurin ɗaure dabbobi mai yawa, wa alafun kathirun, muna da harawa mai yawa, wa makanun, kuma muna da guri litabitu fihi, wanda za ku yi bacci, za ku kwana a cikinsa. Da jin wannan, jin cewa lallai Allah ya amsa masa addu'a, sai me yayi? Fa kharra ar-rajulu wa sajada lirabbi. Me kake buƙata ka ji kuma? Ba ga wa kharra ki an wa nan ba? Eh, ba ga ya khirruna lil adgan ba? Ga inda aka samu abu, ka zo kana mana damfara, kana wawantar da tunanin mutane, saboda ka san adadin al'ummar ba ta kutsawa cikin ulum. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko muka yi idrakin matsayinka don bayyana wa al'umma. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da mutanenmu ba za su daɗin mai muke faɗa ba, za mu doge, za mu ci gaba da faɗa da yardar Allah subhanahu wataala, sai mun karkaɗe waɗanda suke da rabon ganewa cikin waɗannan tawagar da suka bi kai da Allah subhanahu wataala. Fa kharra ar-rajul wa sajada lirabbi, sai mutumin nan ya faɗi, ya faɗi daga ina kenan? Fa kharra ar-rajul wa sajada lirabbi, Sai namijin ya faɗi ya sujjada ga Ubangiji. Kenan a san da yake tambayta yana tsaye kenan. Idan ko muka koma na Annabi Dawud, ta kai wa kharra raki'an wa anaba. Waye ce da kai wacce za ka gani ne? Sau nawa mutum ya yi sujjada a cikin zuciyarsa, kaskantar da kai ga Ubangiji? Sau nawa mutum ya nadama a zuciya ko da kai ba gani ba? Fa kharra rajulu wa sajada lirabbi, sai mutumin nan ya faɗi ya sujjada ga ubangijinsa. Da kake nema ya kai dan uwa, ga sallar da ake karantar da kai, ake nuna maka a cikin Bible, kana bin Bible, an mai da kai Kirista, baka sani ba. Da haka ya kai wannan mutum da kake bin wancan Kiristan mutum da ya ɓoye kansa yana yi wa addininsa aiki, in ma da ƙashin kansa ko da kwangila, ya kai wanda kake bin sa, muna kiranka, muna jan hankalinka, muna kyautata ma zaton kana son addini. Wataƙila ma son addini ne da ɗaukuwar hankalinka da sura kaza aya kaza, sura kaza aya kaza, ɗaukuwar hankalinka da irin wannan tsarin da ake wa Alƙur'ani, mun tabbata shi da ya fusge ka. Muna tunatar da kai cewa lallai wannan ainihin wannan abu ga daga inda aka samo shi, gashi nan cikin Bible, ka je ka duba. Guri na ƙarshe zan kawo shi ne, shi ma yana mai bayyana irin wannan sallar, sannan kuma a gefe ɗaya yana mai ba mu ribar kafa, duk da cewa zan ce shi ne asali ma dai ba ma shi ne ribar kafa ba. Mutuna da ƙa'idar wannan mutumin, ƙa'idan nan da ya ɗauka ta sai ya ce in an ce mala'ika cikin Alƙur'ani ba mala'ika ake nufi ba, Allah ake nufi. Ya faɗa, ya ƙara faɗa, ya faɗa, ya ƙara faɗa. To ya kai ɗan uwana mai sauraro na, ina mutumin kirki mumini kenan, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan abin da yake faɗa fikira ce, tunani ne, karantarwa ce ta Bible. Mutum ya kira Allah da mala'ika da Allah, wallahi fikira ce ta Bible. Gashi nan, je ka duba Al-Qudatu a Larabci kenan, littafin Al-Qudatu, a kuma Turanci shine suka ce George, Sura ta 14, aya ta 20 zuwa ta 24, aya ta 20 kai zuwa ta 23. Me aka faɗa? Aka ce fakana inda sa'udin lahibi anil madbahi, ya kasance lokacin haurawar harshen wuta ko tururin wuta daga bagadi na hawa sama'i, tsakiyar sama, lokacin da tururin wuta yake tashi daga bagadi yana haurawa sararin samaniya, anna malakar rabbi, lallai mala'ikan Ubangiji, sa'ida fi lahibil madbahi, ya hau a cikin wannan harshe na wuta. Sa'ida fi lahibil madbahi, ya hau cikin wannan harshe ko wannan turri na wuta ko kuma na bagadi. Wa Manuhu, wanda ake tare shi Manowa, wa Manuhu, shi ko Manowa, wa mur'atuhu, da matarsa, yanzurani, suna kallon wannan mala'ika da kuma tashin wannan lahib ɗin nan, wannan tururin wuta zuwa sama. Suna ganin wannan, me suka yi? Fasaqata, sai suka faɗi, ala wajhaihima, akan fuskokinsu, ilal ardi, zuwa ƙasa. Sai ga suka faɗi rif a ƙasa, irin yadda ka saba kana yi, irin yadda kake yi, daga tsaye ka tafi rif ƙasa. A aya ta 21 aka ce walam ya'ud malakur rabbi yatara'a li Manuhi wa imra'atihi. Tun daga nan mala'ikan nan na Ubangiji bai ƙara bayyana ga Manowa da matarsa ba. Hina idin, a wannan lokacin ne, Arafa Manuhu, shi Manowa ya gane cewa annahu, lalle wannan fa da ya gani, malakun rabbi, mala'ikan Ubangiji ne. Ya dan uwa, fahimci wasu abubuwa mana kafin mu wuce. A siyakin zancen an ce ra'a malakar rabbi, an ce malakun rabb, mala'ika aka ce. Sannan shi ma Manohu aka ce, Manowa aka ce shi ma ya gane cewa mala'ikan Ubangiji ne. Kun dai ji waɗannan abubuwa ko?
Sun isa dalili ko? To mu je mana zuwa ta aya 22 kenan. Faqala Manuhu, sai Manowa ya ce ya faɗa limra'atihi ga matarsa, ya ce namutu mautan, lallai za mu mutu mutuwa. Me yasa za mu mutu? Li'annana, saboda mu, qad ra'ayna Allah, saboda mun ga Allah. A'a, ga siyaki ya ce mala'ika ya gani, an ce Manowa ya gane mala'ika ya gani, amma kuma a nan Manowa ya ce Allah ya gani. Ashe karkai mamaki dan wancan mutumin ya an ambaci mala'ika ya ce ba mala'ika ake nufi ba, Allah ake nufi. Karkai mamaki, ai Bible yake bi, da haka ku dole haka. Ko ni ne, a ina ruwanka dan na aikata Qur'ani? Ai ni ba Krista ba ne ba, ni musulmi ne. Da haka ba abin mamaki ba ne kuma dan Krista ya aiwatar da Bible. Saboda haka wannan fikira ce, tunani ne irin na Bible. Da haka ya kai dan uwa, a hirɗinka da wannan mutum, billahi alladhi la ilaha illa huwa, Krista ne a cikin riga, ko ka yarda ko kar ka yarda, sako ne ni dai kam na riga na isar. Faqalat lahum ra'atuhu, sai matar Manowa ta ce da shi, law arada ar-rabbu an yumitana, aida a ce Allah ya so ya kashe mu, lama akhadha min yadina muhraqa, aida bai riki hadayar konawa daga hannunmu ba, wata qadimatan, kuma da bai riki hadayar yamma daga hannunmu ba, wala ma arana kullu hadhihi, kuma da bai nuna mana dukkanin waɗannan abubuwan ba, wala ma kana fi mithli hadha alwaqt, hadhihi alwaqt, kuma da bai nuna mana ba a irin wannan lokaci, wala oki wala ma kana fi mithli hadha alwaqt, asma'na mithla hadhihi, kuma da bai jiyar da mu makamancin abin da ya jiyar da mu a cikin irin wannan lokacin ba. Ya ‘yan uwa musulmai, waɗannan su ne ayoyi guda biyar, ko kuma haka ne, ayoyi guda biyar ko gurare guda biyar da muka kawo muku ɗaya daga cikin ɗabi'u na wannan Kiristan da ya sa wa kan riga ta musulunci, yana ɓatar da waɗanda ba su da ilimi, jahilai waɗanda ba sa tashi suna karatu da ya kamata. Da haka yan uwa musulmai, wannan ita ce gudunmawar da za mu iya bawa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ɓangaren. Mun karanta Bible tun daga na Hausa da na Turanci da na Larabci, billahi duka ba don kanmu ba, sai don kanku, sai don ku, sai don ku waɗanda kuke ganin kamar yana kan gaskiya. Idan dan tamu ne, wallahi ko mu karanta Bible ba, ba komai ko a jikinmu. Dalili mu ɗan gaske ne, mun yi imani cewa ɗan gaske ne cikin lamarin nan. Wallahi ko a jikinmu duk abin da zai faɗa mun san da cewa ƙarya yake. Abin da muka yanzu mun yi ne don mu gazganta muku abin da muke faɗa, mun yi ne don mu gazganta muku abin da malamanmu suka kira shi da shi cewa Kirista Muslim. Mu kuma muna cewa yanzu Kirista ne a ɓoye, babu wani musulunci ta tare da shi, billahi lazi ba wani musulunci ta tare da shi. Da haka kana cewa kai musulmi ne mai bin Alkur'ani, wallahi ƙarya kake, Kirista ne kai, ƙarya kake, Kirista ne kai, wallahi Kirista ne kai. Saboda haka yayin uwa musulmai, yana da kyau mu bai da hankalinmu, mu san me ya kamata mu yi, kada mu kuskura mu saki akalar addinin mu ga kowa. Yana da kyau yayin uwa musulmai na rufe da wata faɗakarwa cewa mu sani addini ba abin wasa ba ne ba, addini ba abin wargi ba ne ba. Da haka yana da kyau ka san wa ya kamata ka bawa amanar addininka. Na tabbatar ko dukiya kake juyawa, kafin ka ɗauko mata wakili, kakan ɗaya ka duba ka san wanda ba zai cuce ka ba, wanda ba zai haince ka ba. Dukiya kenan wadda in ka mutu yau, gobe za a fara tunanin ina magadanta, ina ga addini, wanda addini shine abin da zai wanzu bayan mutuwarka. In mutum ya kashe maka shi, ka yi asara da asarar da ba za ka taɓa maidawa ba. Saboda haka ya kai ɗan uwa, maza maza ka tuba kafin lokaci ya kure maka, maza maza ka kiyaye shi kafin ku je ku yi la'antar juna a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a ƙarshe, ya uwa, nake ƙara kira zuwa ga wannan mutum, ina kiranka kuma ina jin hankalinka, ka fito ka yi wa mutanenka bayani don su fahimta. Ka fito ka yi musu bayani, ka yi musu bayanin hakikanin matsayinka. Shin wannan abin da kake yi, kana yi ne a bisa kashi wato a bisa tunanin kanka da gudunmawar kanka ga addininka na Kiristanci?
Irin gudunmawar da dukkanin mai addini ya saba bawa addininsa, ko ko a'a kwangila aka baka kai wannan aikin? Muna roƙonka ka fito ka yi wa mutanenka bayani da sauran al'ummar musulmai. Ba daidai ba ne matuƙar kwangila ce, ba daidai ba ne ka ɓoye, kamata ya ka yi wa manya-manyan ɗalibanka bayani don ya zama cewa irin abin da ake samowa ya zama cewa kuna samu tare, a ɗan dinga rarraba wasu ma suna samu. Amma ba daidai ba ne suna taya ka yaɗawa ya zama kuma cewa kana ci kai kaɗai. Idan ku kana yi ne da iya gudunmawarka da kashin kanka, ba wani ya sa ka ba, to muna so dai ka fito kai bayani don su ƙara zage dantse akan wannan aikin. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shiga tsakanin nagar da mugu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kare addinin musulunci daga farmakin wannan ainihin boyayyen Kirista wanda ya bayyana a cikin riga ta musulmai. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kare mu da yin kuskuren addini. Sannan a ƙarshe ina dai ƙara jan hankali ga 'yan uwa duk waɗanda suke ganin cewa abin da muke yi bai dace ba, abin da muke bai dace ba. To idan bai dace ba, in mun yi shiru, kai ma za ka yi haka? Kai ma za ka yi irin wannan? In ba za ka iya ba, wallahi ka fita cikin hurumin, babu ruwanmu da kai, ba ruwanka da mu, ka fita cikin huruminmu, ka je kai lamarinka, mu ma mu je mu lamarinmu. Mun tabbatar da cewa Allah zai mu'amalanci kowa da abin da ya aikata. Baka da hadafi, baka da manufa a addini, shi ta kake cewa ai shiru, a daina cewa komai. Saboda haka mu muna cewa ba za mu daina ba, matuƙar zai ce to lalle za mu fito mu ce, kuma mu warware shubharsa, mu wato bayyana ƙaryarsa don wayar da kan al'ummar musulmai. Kuma abin da zai ƙara baka haushi in ka tuno shi shine a lokacin da maɓarnaci yake yaɗa ɓarnarsa, yake yaɗa baƙar aƙidarsa, sai mutum ya kasa cewa komai. Amma lokacin da aka yunƙuro don a wato gyara ɓarnar da yake aiwatarwa, a lokacin sai ka ga mutane suna tada jijiyoyin wuya, wai su lalle ba za a yi ba. Suna tara jama'a suna ba su labarin cewa ana yin abu ne don neman girma, ana yin abu ne wato don neman suna, ana yin abu ne don kawai a cewa na ya iya, ba tare da la'akari da cewa ba ya kasa hana wancan maɓarnacin ɓarnarsa ba. Saboda haka yana da kyau mutane su dinga lura. Kuma irin wannan abin da zai baka haushi shine idan da a ce malaminka ne zai gaya maka wannan, ko kuma wani shugaba naka ne zai gaya maka wannan, ko kuma wani uba ne daga cikin ubanni zai gaya maka wannan da sauƙi. Abin haushin wata rana sai ka ga wanne wanda da kaɗan ya girme ka, da kaɗan ya gabato ya gabace ka, ko kuma wato ya zama cewa ma sa'anka ne, wani ma kai bai kai ka girma ba, kawai zai iya rufe idansa ya gaya maka abin da yake so ya faɗa. Saboda haka yana da kyau irin wa'annan mutane masu irin wannan ƙazamin tunanin su canza, su daina irin wannan ƙazamin tunani, kada su faɗa cikin zargin Allah subhanahu wata'ala. Sannan a ƙarshe waɗanda suke ganin cewa kamar Sheikh Malam Yahya Ibrahim Masussuka shine wanda ya bani ko kuma yake sa nake yin waɗannan abubuwan da nake yi, tabbas a nan nake kiran masu irin wannan tunani, lallai ya wajaba a kansu su kirayi shehin malamin su nemi gafararsa. Dalili kuwa tabbas sun cuce shi, sun zalunce shi. Saboda abin da nake tabbatar da mutane shine, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, daga farkon abin da muka gabatar har zuwa wannan na biyar ɗin da muke gabatarwa, babu ɗaya da muka gudanar da shi da umarni ko da shawara ko da sanin Sheikh Malam Yahya Masussuka. Saboda haka in ka fahimta ka fahimta, in baka fahimta ba baka fahimta ba, ka je Allah subhanahu wataala zai maka sakamako da abin da ka aikata mai kyau ko mara kyau. Saboda haka muke fata Allah subhanahu wataala ya kare mana imanin. Muke roƙon Allah subhanahu wataala ya kare addinin musulunci daga farmakin wannan mutum da yake yunƙurin ruguza shi. Muna fata Allah ya ƙara tabbatar da zukatanmu akan riko da Alƙur'ani, akan wato ainihin fuska fahimta mai kyau. Aqulu ma'a kulli tamanniyati lil khair. Barakallahu fina wa fikum wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Faqad hasbuna fi hadha al-liqa'i ma.